Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada shiri ne wanda SDB Hausa TV ke gudanarwa domin tattaunawa da wanda suke gudanar da harkar kasuwanci, kiwo da dai sauransu. Inda yau muka biyo titin Karkasara, wanda a daidai wannan lokaci za mu tattauna da wani matashi wanda yake gudanar da kiwon shanu da harkar siye da siyarwa tasu. Jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum. Sunana Umar.
Na'am.
Wanda jama'a suka fi sani da Umar Gwaska.
Malam Umar, jama'a masu kallo da sauraron mu za su so su ji menene matsayinka a wannan guri.
Alhamdulillah. Ka san komai an ce rayuwa mai ake cewa sannu sannu take farawa.
Na'am.
Farko ni na tashi na tsinci kaina ne da kiwo.
Na'am.
Ma'ana na fara tun daga ƙanƙana, tattabara, kaza haka, talotalo. Kuma tun daga shekarun baya, shekara 10 zuwa 20.
Na'am.
Ba na rasa irin tsuntsaye haka.
Na'am.
Sai na koma na ce bara in gwada babbar dabba.
Na'am.
Alhamdulillah, ban taɓa mantawa ba, akwai lokacin da na je Shuwarin na sai ƙaramin sa naira 60,000.
Na'am.
Da na ɗauko naira 60,000 sai na zo na raini sannan na samu na sai da shi naira 100,000.
Na'am.
Ina tunanin shi ne farkon kiwon saniyata. Da na sai da shi 100,000 sai na koma sai na siyo babba mai yunwa, sai na sai da shi naira 200,000 da wani abu.
Na'am. Na'am.
To daga nan kuma sai alhamdulillah abubuwa suka fara bunƙasa cikin taimakon Ubangiji.
Na'am.
Yanzu kaga nan dabbobi ne ga su nan kala kala, ga su nan duk wanda kake gani yanayin size ɗin mutum daidai ƙarfinka daidai abin da za ka iya samu.
Na'am.
Mun tanadar wa jama'a kaya kala daban daban.
Na'am.
Duk wanda ka zo muna da daidai yanayin yadda zai iya ma da yardar Ubangiji.
Na'am.
Wannan shine takaitaccen tarihin gurin.
Na'am. Wato a cikin ɗan takaitaccen tarihin naka da kake ɗan ba da misali na cewar ka fara da babbar dabba ka siyo ta naira 60,000 ka siyar 100. Wato ribar da ka samu ta naira 40,000 ba zuwa kai ka almubazzarantar da ita ba, adana ta kai ka ƙara ɗorawa akan wani abun domin ka ci gaba da gudanar da harkokinka kenan.
Na'am. Ka san duk mai lissafi a rayuwa yana duba gobensa.
Na'am.
In muka bi ta yanayin abokai ko kuma yanayin abin da wani ya yi ka ce za ka yi, ba inda za ka taka wani matsayi a rayuwa.
Na'am. Na'am.
A lokacin za ka ga irin abubuwa na ƙawar duniya.
Na'am.
To yayin da ka sa a gabanka ba za ka iya komai ba.
Na'am.
To ni ina jan hankali da duk 'yan uwa wani matashi, kiwo abun yi ne.
Na'am.
Ka ga ba iya sana'a ɗaya nake ba, amma kiwo dai ba abin da bai mun a duniya ba.
Na'am.
Tunda dai duk abin da na buƙata daga kan ƙaramin kuɗi zuwa babban kuɗi kiwo ya mun shi.
Na'am.
Kuma ko yanzu alhamdulillah a hakan ma muna tunanin yanzu aka fara.
Na'am.
Tunda yanzu daga fari abin da na turke kaga irin su sai da na turke guda 15 wanda na kiwata da hannuna.
To su wa'annan su yaya sunan irin wa'annan shanu da muke gani?
Wannan shine full buffalo.
Full buffalo.
Buffalo ba.
Na'am. Sai kuma wanne daga ciki?
Duka ga wannan. Kaga shi ma masha Allah.
Na'am. To me kuke kiran shi wannan shanu da muke gani a nan?
Gudale.
Na'am.
Buffalo.
Na'am.
To kaga yanzu kaga wannan kamar wannan.
Na'am.
Kaga ai mace saniya ce gurma ce amma ta yi kyau.
Na'am.
Kuma dusa aka ba ta da allurori masu kyau.
Na'am.
Saboda sau tari za ka ga mutane suna iya kiwon ba sa iya ba da abinci da allura mai kyau.
Na'am.
Da abin da za ka yi, za ka ga in za ka yi ka daure ka yi abu mai kyau. Yanzu ka ga wannan tun August nake riƙe da ita.
Na'am.
Ƙarami na siyo shi.
Na'am. To yanzu ya kai kamar wajen wata nawa kenan wannan?
Eh, magana ake ta wajen wata 8, amma sakamakon da farko cika shi ne ya bi.
Na'am.
Shanu.
Na'am.
Daga bisani na kunce shi.
Na'am.
Yanzu nan na sai da shi.
Na'am.
Tun nan gurin da kake gani an karɓi kuɗin su.
Na'am.
Yanzu ka ga wannan mace ce.
Na'am.
Ka ga ba ciki.
Na'am.
Amma ka ga ƙoshi.
Na'am.
Har nan gurin aka zo aka biya kuɗin ta 750,000.
Na'am.
Da na san in a waje ne kana zaune za a ringa biyan ka 900 kana 750, gwara kai sauƙi don gobe wani ya dawo.
Na'am. Gaskiya ne.
750.
Na'am.
Haka na sai da ita.
Na'am.
Yanzu ka ga yanzu wannan ta ci dusa, amma abin da na sai da ita 700,000.
Na'am.
Yanzu ka ga wacce ta ci dusa, abin da na sai da ita 770.
Na'am.
Wannan ka gan shi, abin da na sai da shi naira 100,000.
Na'am.
Amma duk wanda ya siya san me ya siya. Alal misali kalli wannan. Ka gan shi.
To shi yanzu kamar wannan nawa?
Babore kenan.
Na'am.
Abin da na sai shi, na sai da shi naira miliyan 1 da 700.
1,100,700.
700.
Na'am.
Na saye shi ya biya.
Na'am.
Abin da na sai da shi.
Na'am.
To amma yanzu kaga kamar wannan ɗan uwa sai da shi ba shi kuma. Ka gan shi? Ka gan shi ba a sai da shi.
To shi yanzu kamar wannan nawa kai mashi kuɗi?
Yanzu wannan kaga duk da ya fi wancan tsirewa. To amma shi ma in na samu da 700 ɗin zan iya sai da shi.
Na'am.
Ya danganta da yanayin wanda ya zo.
Na'am. To
Ka san kana tarairayar kwastoma ne saboda gaba.
Na'am.
Yanzu na samu ƙasa da haka ma zan sai da shi.
Na'am.
Ba don komai ba saboda don gobe ka dawo.
Na'am. To Malam Gwaska, za mu so mu ji shin yanzu menene fatanka zuwa gaba a wannan lokaci?
Ina da fata mai ake cewa buri.
Na'am.
Da fata kuma kasan ɗan adam ba a rasa shi da duk wannan abubuwan.
Na'am.
Yanzu kamar yadda na fara daga ƙasa na tafi sama.
Na'am.
To buri na a ce nan gaba in samu kamar eka 50.
Na'am.
Wanda kawai iya wannan harkar zan ringa yi.
Na'am.
Kuma yayin da ka samu irin wannan kasan dole akwai magoya baya. Tun yanzu mutum magana ake ta mutum takwas, tunda dabbobi ka gani har a waje. Saniya magana ake ta saniya guda 40 da wani abu.
To shin ka taɓa samun wani tallafi ne ko kuma wani taimako daga wani masu hannu da shuni ko kuma mahukunta ko gwamnati?
Gaskiya a'a.
To wane kira za ka yi ga gwamnati duba da yadda ga ka a matsayinka na matashi ka sami irin wayannan abubuwa, gashi duk wannan dukiya da take cikin wannan guri mallakin ka ne?
To alhamdulillah Gaskiya ni jan hankalin da zan yi wa gwamnati ko mahukunta abu ɗaya ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai wanda ba su kai ni ƙarfi ba wanda suna koyar so su koyi tafiya.
Na'am.
Yanzu kamar akwai wanda in ya zai ji yana yawan sha'awar ya yi abun amma ba shi da dama.
Na'am. Na'am.
To son samu a ce in mutum gwamnati da hali gwamnati ta samu ta tallafawa, muna buƙatar tallafi.
Na'am.
Ba wanda ko duk wanda aka ce yanzu alal misali yadda nake da burin nan na eka 50 gidan gona.
Na'am. Na'am.
To yanzu in aka tallafa mun ai kaga zan samu ƙarfin gwiwa kuma da ƙarfin jari, tunda at least yanzu mutum nake nuna ma sama da mutum 10 matallafa.
Na'am. To wannan ƙaramar hukumar ina ce?
Daga ciki har da masu aure.
Yanzu wannan ita ƙaramar hukumar ina ce?
Ƙaramar hukumar Tarauni.
To wane kira za ka yi ga shugaban ƙaramar hukumar Tarauni a matsayinka na matashi wanda har gashi ka iya wani abu wanda zai iya ciyar da al'umma gaba tunda har akwai matasa a ƙarƙashinka?
To alhamdulillah, gaskiya ba wani buri da nake da shi a kansa face ya tsaya ya duba mu da masu irin sana'ar mu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda majority ka san mutane hankalinsu na kan wata sana'ar da take fili.
Na'am.
To akwai masu sana'a a ciki.
Na'am.
Yanzu ka gani in ba fitar da dabbobin nan ne ba, ba wanda zai san ina da irin wannan dabbobin.
Na'am.
Ba wanda zai san ina da irin su.
Na'am.
Ko kuma ba wanda yake san ina da su.
Na'am.
Saboda ne abu ne na sirri, amma yayin da kasuwa ta zo dole ka fito fili ka nuna wa kowa, ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda burinmu mu samu kwastoma wata shekara a dawo.
Na'am. Na'am.
Yanzu akwai wanda duk shekara ya zo nan zai sai sa.
Na'am.
Duk shekarar duniya ya zo.
Na'am. To yanzu zuwa yanzu wani irin kira za ka yi ga gwamnatin jihar Kano duba da yanda kai gashi wannan zahiri ne ba baɗini ba, gashi kana fitar da bayanai na cewar wannan dukiya fa da duk take wannan gurin mallakin ka ne? Wani kira za ka yi ga gwamnatin jihar Kano domin ta duba a ringa duba irin ku ana ba su wata gudunmawa domin su ci gaba da ɗaga na ƙasa da su?
Gaskiya inda akwai wanda gwamnati ya kamata ta tallafa ma mu ne.
Na'am.
Sakamakon kaga yanzu kamar yadda na faɗa ma, kaga wannan bawan Allah ma aure ne da shi.
Na'am.
Da iyali kuma yake.
Na'am. Na'am.
Akwai irin su kuma a cikin nan.
Na'am.
Suna da dama.
Na'am.
Wanda duk a ƙasan ka suke.
Na'am.
Kaga san samu duk yadda ka taka wani step a rayuwa na ƙasan ka ma fa ba kai kaɗai ka taka ba.
Ya taka. Eh.
Na ƙasan ka sai sun biyo ka.
Na'am.
To in dai aka ce aka tallafe ka, kaga dole kana da damar da kai ma na ƙasan ka sai ma sai dai su ma su ɗau wasu.
Na'am.
Kuma kai ma kana alfahari da gwamnati ce ta tallafe ka, kaga kai ma kuma silar su dubunsu sun amfana.
Na'am.
To shine dalili.
To masha Allah. To masu kallon mu za su so su ji yanzu idan mutum yana da buƙatar neman ku ko samun inda kuke, ta ya zai bi domin ya zo wannan kasuwa domin gudanar da duba wa'annan abubuwa har ma a siya?
To alhamdulillah. Yanzu inda main address ɗinmu gaskiya shine Yar Akuwa gidan Arab.
Na'am.
Gidan Arab, kana zuwa gidan Arab opposite Husna Kiris ga kango nan, a nan Za ka samu duk abin irin abun da kake so. Tunda alhamdulillah na faɗa ma yanzu kamar nan gurin duk an sallame su banda wa'ancan manyan da wa'annan manyan. Yanzu majority na cikin can duk an sai da su, akwai wasu ma a nan tsallake su ma duk an sai da su. Yanzu a kuma ga kaya nan, muna da kaya gasu nan kala kala a waje mun kasa. In ka shigo ka ga bai ma ba, sai a shigo da kai ciki. Ka duba wanda ya ma duk irin wanda kake so muna da shi.
To ko akwai wani number waya da za a iya tuntuɓar ku idan ana da buƙata?
Eh, akwai lambobin wayar da za a samu.
To menene number wayar?
Za ka same ni akan lambar wayata ta 081 400 22 44 7. 081 400 sai 22 sai 44 sai 7.
Na'am. To masha Allah.
In ka kira za ka same mu a koda yaushe.